Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba. Kashi na 38 na marubuciya Binta Umar Abbale. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan jarar ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sallau ne ya rarrafa ya fito, duk ya rame ya susuce. Ganin uban himbulin kayan da ke jibge a tsakar gidan ya sa ya kusa faɗuwa. Ya kalli Lantana yana wani irin murmushi ya ce, hakika haihuwar mu baruka ta yi min rana. Yanzu wannan matsiyaciyar matar za ta san ni ba kashin yarwa ba ne. Ni mutum ne wanda ya cancanci a haɗa jini da shi. Ai kuwa uwa ta kansa da masifa sai kuza mishi ashar take, tana faɗin karya kake yi ka zage ni. Domin kuwa ka san ni ma ba kashin yarwa ba ce. Fada suke sosai suna faɗa wa junansu baƙaƙen maganganu da tonan asili. Gidan ya cika da matasa da yara 'yan unguwa kai har da matan aure, wasu sun fito daga gidajensu domin su ba idanuwansu haƙƙinsu. Abokin Walidi ne ya ce, don Allah ku yi shiru mana, arziki yana neman ku kuna korarsa. Wannan da kuka gani an zube to ake ne daga gidan mai martaba Almustapha, Allah ya gafarta masa. Shamsiya na jin abin da abokin Walidi ke faɗa sai kawai ta zabga wani ihu. Da gudu ta shige ɗakin tana ihu tana tsalle. Fadi take an yanka ta tashi. Nama ni na san tunda malam ya ce in yi sauraro to ina nan ina sauraro, komai zai zo da sauƙi, na san lokaci na yayi. Tabbas aikin ka kamar yankan wuka ne a gurina. Mabarukan banza, ina ta ga arzikin da za ta kawo wannan kayan. Guda 1000 ta fito da ita a hannunta, bakinta kamar gona auduga, ta mika abokin Walidi tana faɗin, karɓi tukwici, ai dole ne in biya ka irin wannan alkhairi ya ka. Karɓa ya sa aljihun shi yana godiya kallanta na yana faɗin, wasu samari biyu suna son su shigo ku gaisa, na haka sai ku gyara wuri. Yana gama faɗar maganar sa ya juya ya fita, sauran abokansa da yara suka rufa mishi baya. Ɗaya bayan ɗaya mutane suka fita suna gulma. Sallau da uwa ci gaba da faɗan suka, Lantana ta ce, sakar karu kawai a gaban 'ya'yan ku kun zauna kuna faɗa, ai sai ku bari tukunna ko kwayi daga baya. Ta ƙarashe maganar tana marmatsar da tarkacen takalman da ke bakin ƙofa. San baka jin sallama su saboda hayaniyar Sallau da uwa, sai da abokin Walidi ya buga musu tsawa sannan suka dawo nutsuwarsu, suka hau washe baki suna wa su Shatima barka da zuwa. Amsa suka yi cikin mutunci da karrama ɗan adam. Lantana ce ta musu iso har rumfarta ta shimfiɗa musu tabarma, bakinta kamar ya tsage saboda fara'a. Sai wani sunkuya musu take yi kamar wacce za ta yi musu sujada. Shi kanshi Shahid ɗin ya fuskanci abin da take yi yayi yawa. Ya ce, baba ya isa ka, ki nutsu, kin ji, zauna sosai mana, magana mai muhimmanci muke tafa da ita. Lantana ce ta gyara zaman ta har da tankwashe kafa tana faɗin, to Allah ya jishe mu alkhairi. Ko da yake ai alamar ƙarfi tana ga mai kiba. Ina sauraron ku. Shaidu ya zuba mata ido yana nazarin ta, daga bisani ya ce, ina mahaifin Balaraba, wurin shi muka zo. Wata irin faduwar gaba ce ta rikito wa Lantana bata shirya ba. Baki na rawa ta ce, wata Balaraba kuke tambaya? Ashe da abin da yake faruwa a kunnen Sallau da uwa. Jan jiki yake domin ya ƙarasa rumfar domin ya jiye wa kansa tabbas. A su kwana uwa ta tsallake shi ya tana take mashi cinya, ta bankaɗe labulan ta afka cikin rumfar. Babu sallama faɗi take, wata Balaraba kuke tambaya? Shatima ransa ya ɓaci sosai ganin rashin mutuncin da uwa take. Ta zo ta tsaya musu haka. Tunda ta shigo ɗakin ya ɗume da tsamin hammata. Sauri yake yi su tashi su bar wajen. Shaidu ya daure zuciyarsa domin ya fara fuskantar akwai babban matsala a tattare da gidan. Ya ce, Balaraba Ayuba Tanko. Lantana ta ce, Ayuba ya mutu shekara da shekaru. Balaraba ba ta da uba kamar wannan wanda yake zaune. Ta faɗa tana nuna Sallau da ke rawar jiki. Shaidu ya kalle shi yana faɗin, kai ne waliyinta? Kamar wani ƙaramin yaro Sallau ya ɗaga kansa yana sauraron abin da zai biyo baya. Shaidu ya ce, ga kaya can daga gurin Mama Fulani. Ta ce a kawo muku a matsayin ku na iyayen Balaraba. Mata ga sarki mai jiran gado wato Sarki Almansur, insha Allahu gobe za a ɗaura mata aure da shi. Ihu Shamsiya ta kurma ta afko cikin ɗakin tana faɗin, ƙarya kuke yi wallahi. Wallahi ba ku isa ba, da ni za a ɗaura.
Billahi lazi ba zan lamunta ba, wannan kayan nawa ne, kuma gobe da ni za a ɗaura auren ba da waccan shegiyar ba. Cikin ihu da tashin hankali Shamsiya take maganganun, sai faɗuwa take tana tashi. Uwa ta dinga zabga zagi tana habaice habaice. Sallau da Lantana kuwa shiru suka yi suna mamakin wannan al'amarin. Ganin sun gama abin da ya kawo su yasa suka miƙe cike da mamakin ɗabi'ar mutanen gidan. Tsallake Sallau suka yi wanda ya rashe-rashe a bakin ƙofa, suka fita cikin tashin hankali domin san Shatima baya son hayaniya da yawa. Yanzu kanshi zai fara ciwo. Ganin sun fita ya sa Lantana miƙewa da sauri ta bi bayan su, sai kuma ta dawo da sauri ta koma cikin ɗakin ta ta ɗauko wani abu tana ɓoyewa cikin hijab. Rada ta yi wa uwa a kunnenta ta fita a sukwane. Lokacin Buba direba har ya kunna mota ta ƙaraso gurin su tamkar sabuwar mahaukaciya tana faɗin ku tsaya. Shahid ya ce da Buba ya tsaya. Lantana ta iso wurin tana haki. Ta ce ina so in bi ku gidan sarautar domin a gudanar da harkokin bikin da ni a matsayin ‘yar uwar Balaraba. Shatima ya ce buɗe mata ƙofa ta shigo. Ai kuwa Buba ya buɗe ƙofar mota, Lantana ta shiga ta zauna tana ƙara damƙe abin da yake hannunta. Ɓangaren Balaraba kuwa ko da sarki ya mata wannan tambayar, wani irin faɗuwar gaba ta ji lokacin da ta ji abin da yake faɗa. Kar dai wannan mutumin zargin ta yake, take faɗa a cikin zuciyarta. Tamkar wacce aka aiko da mala'ikan ɗaukar rai haka ta kicin kicin da fuskarta. Cikin yanayi irin na ɓacin rai ta ce wannan ba hurumin ka ba ne. Cewar maza nawa na kula ko ne mu'amala da su lokacin sana'ata. Kai bari ka ji wani abu da baka sani ba. Yau ka san da shi, na daɗe da sanin dama ka min kallon yar tasha ne mai sai da abinci cikin kasuwa. Babu irin maganganun da baka faɗa Modibo ba akan kar ya aure ni, ko da hasada ba sa hana gamji toho. Ni da Modibo soyayya ce ta tsakani da Allah. Ina matuƙar alfahari da sana'ata, kuma duk inda na shiga na fita na ji ana zagin masu irin sana'ata sai inda ƙarfi na ya tsaya. Saboda haka tun kafin magana ta nisa, matuƙar ka san da wani kulli a ranka game da aure na, sai ka janye kawai, babu lalle babu dole a ciki. Ta ƙarashe maganar tana sauke ajiyar zuciya. Fusgo hannunta ya ta faɗo kansa. Ya riƙe hannunta sosai, ƙirjinta da ya riga bubbugawa shi ma nashi haka. Muryar shi a tsanake ya ce ni kike ƙoƙarin zagi ko? Saboda kawai na tambaye ki abin da nake da haƙƙi a kansa. Da sauri ta fusge jikinta tare da hannunta ta nemi shi wani kallo na wani irin mutum mai bauɗaɗɗen ra'ayi. Ya san yayi abu amma sai ya nuna bai yi ba. Babban abin da yake bata haushi da shi shine son taɓa mata jiki da yake yi. Sama sama ta ce babu maganar zargi a magana ta, ai gaskiya ce. Tun yanzu na ga take-taken ka. Ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai da kalamaina. Tana gama maganar ta ta shige ɗakin da suke kwana. Kallon ta yake yi babu kiftawa har ta shige cikin ɗaki. Sai lokacin ya sauke wata irin ajiyar zuciya. Kwata-kwata a 'yan kwanakin nan yana yawan jinta a cikin zuciyarsa. Duk sanda ya tuna da cewar ta yi mu'amala da maza, ta shiga cikin kasuwa ta sai da abinci, sai ya ji wata irin kifiyar kishi ta soke shi. Ranar sai yayi ne yana kwance duk ransa a ɓace. Yana kishinta sosai. Yau ma ya kasa daurewa ne shi yasa yi mata maganar. Kai tsaye sashin Mama Fulani suka nufa. Buba ya fakin din mota suka fito cikin nutsuwa. Buba ya buɗe wa Lantana ƙofa ta fito daga cikin motar. Sai zara ido take yi ganin wasu irin mutane manya-manya a sashin mama suna kaiwa da kawowa. Kowanne jikinsa sanye da kaya jajaye da katon rawani. Gefen da ta kalla ta ga wani tsaye hannunsa riƙe da katuwar bulala, sai zara ido yake ga idanuwansa sun ji kwalli rambaɗaɗau. Saurin ɗauke kanta ta yi tana kara damƙe abin da yake hannunta. Ganin suna ta zubewa ƙasa suna gaida su, Shatima ne yasa ta shiga taitayinta ta dinga abin su a baya simi-simi har suka shiga falon a tare. Lantana ta tsorata da ganin irin haɗuwar falon Mama Fulani. Ko ina ta kalla sai ta ga kalar shi daban, ga kayan alatu na jin daɗi da more rayuwa. Wani irin mugun kamshi mai daɗi yana shiga hancinta. Tun daga bakin ƙofa ta zube tana gaida mama. Cikin mamaki Mama Fulani ta ce bismillah mana ki shigo daga ciki sai mu gaisa sosai. Da ƙyar Lantana ta miƙe ta isa kusa da Mama Fulani ta zauna a ƙasa sai washe baki take. Tana faɗin ranki ya daɗe, ashe ina da rabon ganin ki a duniyar nan. Ashe jini na zai haɗu da jinin ku, gaskiya na gode Allah. Mama ta murmushi kawai tana kallon su Shahid. Nan ya mata bayanin Lantana. Cike da farin ciki ta kallon tana faɗin gaskiya na ji daɗin zuwanki sosai.
Dama na ce a je a sanar da ku halin da ake ciki. Gobe insha Allah bayan ɗaurin aure zan tura a ɗauko sauran mutanen gidan su ma su zo a yi hidimar biki da su. Lantana ta ce ai na ji daɗin wannan abu ranki ya daɗe. Na ce ashe da rabon mu ma za mu ci arziki mu bar shi a inda yake. Haihuwa ta yi mana rana. Murmushi mama ta ta ce komai ba. Su shayi suka miƙe inda Shatima yake tambayar sarki. Mama ta ce ya koma sashen shi. Sallama suka yi mata suka wuce ɓangaren sarki. Lantana ta dinga barin jiki sai zuba take tana yi wa mama labari. Ta ce ina angon namu yake ne? Ya zo ya zaɓa ko ni ko ita. Ma ba ta iya surutu ba saboda ba ɗabi'ar ta bace, gashi ba ta san ba shi ba ta son wulaƙanta mutum, sai ta dinga biyo wa Lantana kawai domin karrama ta. Jakadiya Shafa'atu ta shigo suka gaisa da Lantana. Nan mama take sanar da ita cewar kakar Balaraba ce. Jakadiya ta ƙara gaida Lantana cikin girmamawa. Mama ta ce ta je ta kira Balaraba da su Sadiya su gaisa da kakarsu. Sannan Balaraba ta bata abinci. Sadiya da Usman ne a gaba. Kafin Balaraba da sauri suka ja tunga suka tsaya ganin Lantana a gurfane gaban mama. Sai surutu take, sai ka ce wata tsohuwar rediyo. Sadiya ta juya da sauri za ta koma suka ci karo da Balaraba. Ta saurin tare ta tana tambayar ta menene. Bakinta na rawa ta ce yayar mu Lantana ce. Da sauri ta kalli inda Sadiya take nuna mata. Lantana ce kuwa hankalinta na kan mama ba su ga fitowarsu ba. Faduwar gaba ta ji tana mamakin me ya kawo Lantana gidan nan. Wata zuciyar ta ce mata kika sani ko mama ce ta sa a ɗauko ta? Da kuzari a jikinta ta nufi inda suke. Binta suka yi a baya suna cike da tsoron abin da zai faru. Usman addu'a kawai yake a cikin zuciyarsa, Allah ya sa Lantana kar ta gudu da su, shi kam ya ji daɗin zaman gidan nan. Lantana na hango Balaraba ta miƙe da sauri, zaninta yana faɗuwa. Ta ɗauka da sauri ta ɗora ta je ta rungume Balaraba. Ta fashe da kuka tana faɗin ashe kina nan Balaraba, mun yi neman duniya ba mu ganki ba. Shi ma Sallau da ƙyar ya koma gida rana, ashe alkhairi ne a tattare da ke Balaraba. Wasu irin sambatu Lantana ta dinga yi, mamaki ya kama Balaraba. Sai ta riƙe ta ta zaunar da ita tana faɗin ki zauna mana, dan Allah ki nutsu sosai sai mu yi magana. Ta dai mama tana kallon su cike da mamaki. Jiki na rawa ta zauna tana kamo hannun Usman yana fusgewa yana komawa bayan Balaraba. Ta ce zo nan Sadiya mu gaisa, kin ki zuwa ko? Yarinya kuwa kin zuwa ta fashewa da kuka. Lantana ta cike da munafunci da kini bibi ta ce kin ga abin da nake faɗa miki ko Balaraba, dubi wai jini na ne yake guduna a duniyan nan. Balaraba na jin ta ta san dai makircin Lantana ta ce ki nutsu ku gaisa da mana. Ki nutsu mana ba sai ku mu gaisa ba. Jikinta na rawa ta gaida Balaraba. Amsa ce kawai tana ƙunshi dariyarta. Ita abin da Lantana take ya so ba ta mamaki sosai. Mama kanta ta fuskanci rashin gaskiya gurin Lantana. Da ƙyar ta hillace ta suka nufi gurin cin abinci. Lantana ta ja tunga ta tsaya wai ba za ta hau kan danin ba. Haka ta haɗa mata ta aje mata can wani keɓantaccen gurin cin abinci. Ci take kamar wata jaka, babu kamun kai babu komai. Mama Fulani na daga gurin zamanta tana kallon ikon Allah. Balaraba kuwa wata irin kunya ce ta kama ta. A hankali ta ce Lantana ki ci a nutsa mana. Ko sauraron ta bata yi ba sai da ta cinye tas. Ta cika uwar hanjinta sannan ta tsame hannunta tana goge bakinta. Miƙewa ce ta koma falo kusa da mama Fulani. Tsaki Balaraba ta ja tana ɗauke kanta. Tana jin Lantana tana cewa mama wai tana so ko bayan biki ta zo ta zauna a nan. Mama Fulani ta ce ai babu komai sai ta zauna ɗin. Mama Fulani da ya shiru ta musu ita da Zakadiya suke hira. Ita ma da ta gaji sai ta shiru ta ƙyale ta sai bambaɗanci take wa Mama Fulani. Minti 20 mama ta ƙara a gurin ta miƙe tsaye tana musu sallama domin za ta je ta kwanta. Nan suka mata sai da safe ta shige ɗakinta. Jakadiya ma sallama ta wa Lantana ta miƙe ta nufi ɗakin kwananta. Balaraba ce ta kalli Lantana rai a ɓace ta ce ai sai ki tashi mu je ki kwanta. Wai don Allah me yasa kike haka ne? Lantana ce ta wuya ke tana faɗin me na aikata yar nan? Baki san su irin wannan mutanen dole sai kana musu bambaɗanci. Tsaki ta ja tana faɗin to banda wannan masarautar ta masu hankali ce. Dan Allah ki dinga nutsuwa kar ki bani kunya gurin abokan zamana da mutanen gida. Lantana ta ce to na ji zan kiyaye.
Ai kina da damar da zaki faɗa min duk irin maganar da kike so, saboda kin ga zaki auri sarki. Shiru kawai ta mata tana surutai a cikin zuciyarta, take faɗin kowane auren ko wannan auren ya dama, amma ni a gurina kawai auren biyayya ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa.